Sannan bari ku ji, matasa, ku gane akwai sana'o'i na matasa. Waɗannan sana'o'in ba sa zama dindindin. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da su don ku samu sana'a ta dindindin. Misali, kana saurayi kana tuka babur. Tuka babur ɗin nan zai yiwu da daɗi kana saurayi, ka samu jancen ka jashi, kai boris, kai kaza, amma za ka shekara 30 kana tuka babur? To amma gaskiya jama'a, matasanmu, musamman mu 'yan arewa, muna da wani irin tunani. A Port na ga yaro yana gadi gidan Bature. Bayan shekaru sai Baturen ya kira shi ya ce, "Ka je ka lissafa min nawa zai ishe ka jali, nawa zai ishe ka aure, nawa zai kama maka gidan haya shekara guda." Tun wannan lokacin fa Bature ya kawo ₦100,000 ko da 60 ko da 70 ya bashi. Ina magana yau wajen shekara 14 ne fa. Yaron nan kawai kun san me yayi? Sai je kashe kuɗin kawai, sai je kama ya ci gaba da gadi a wani gidan. Sai ran nan Bature ya zo wannan gidan, kawai ya hon, sai ga wannan yaron ne yake buɗe mashi ƙofa. Shi ne ya kira shi, ina jalin da ya bashi? Sai ce duk kuɗin sun lalace. Bai ma koma garin nasu ba, a Jigawa yake. Ce mai ya je Jigawa ya bincika nawa zai ishe shi kaza. Ka yi gadi, ya kamata ai ba zai yiwu a ce kai ta gadi, kai ta gadi har ka gaji gadi ba. Jama'a, kun gane wannan? Bari gaya muku, kun san wani minista na Obasanjo, wani matashi haka da ya ministan information, wani dan Enugu, wani Nyamuri, Wike Junior. Shi a makarantar mu ya gama. Kun san me yake sanda na je Yola yana final year? Kun san me yake da me ya makaranta? Da 090 ɗin nan, salula ta da ita yake call. Da aka yi gama makaranta. Yana gamawa shine sai je za a fara siyasa, sai je wa gwamnan su campaign. Gwamnan ya ce, "In na ci kai zan bayar minista." Kun ji yadda ya zama minista kenan. Amma da yayi makarantar, waya yake yi, da waya yake yi. Akwai ɗan dako a nan, ɗan dako ne yana nan a nan kasuwar mata, dako yake yi a nan kasuwar mata. Yana dakon nan jama'a, ya je ya shiga evening classes. Daga nan evening classes ya rubuta GCE. Daga nan ya je ya karanta business administration. Yanzu jama'a, kun san cewa ofisa ne na soja?